Ɗaukacin magoya bayan jam'iyyar PDP na faɗin jihar Zamfara sun haɗu a jihar Sokoto yau domin tarbo mai girma tsohon ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara da Anka, Alhaji Honorable Kabiru Hayya Classic. A taron dai ya samu halartar manya-manyan jigajigan jam'iyyar ta PDP, kama daga magoya bayansa, masoyansa, 'yan uwa da abokan arziki domin masa jaje da kuma taya sa murna bisa wannan nasarar jam'iyyar PDP ta samu a jihar ta Zamfara. Alhaji Kabiru Hayya Classic dai ya kwashe tsawon watanni 3 baya a jihar Zamfara, kasancewa wani mummunan hari da 'yan bindiga suka kai masa a kan hanyarsa ta zuwa Kano, wanda ya jinya a asibiti tsawon watanni 3, wanda a wannan lokacin ne bayan samun sauƙinsa, inda ya bayyana cewa ya kuma nemi ɗaukacin magoya bayansa na jam'iyyar PDP a kan su tarbi dakon isowarsa jihar ta Zamfara a wannan rana ta Asabar 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2024.